Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta gargaɗi gwamnoni da su kaucewa matsa lambar cewa kada mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata na ƙasa ya zama bai ɗaya, ko kuma su haɗu da fushin ma'aikata. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC, Comrade Joe Ajaero, shi ne ya bayyana haka yayin taron 'yan ƙwadago na ƙasa da ƙasa a birnin Geneva na Switzerland, inda ya nanata cewa gwamnonin ba su da hurumin matsa lamba ganin cewa mafi ƙanƙantar albashi bai zamo bai ɗaya ba a faɗin ƙasa, la'akari da cewa su nasu albashin bai ɗaya ake biyan su a faɗin Najeriya. Hakanan shugaban ƙungiyar ƙwadagon na ƙasa NLC ya ƙalubalanci gwamnoni cewa su ma kada albashinsu ya zamto bai ɗaya daga gwamnatin tarayya. Daga ƙarshe, Comrade Joe Ajaero ya zargi gwamnoni da nuna munafurci, inda ya ce gwamnoni da jihohinsu ba sa taɓuka komai, suna karɓar albashi irin na gwamnoni da jihohinsu ke samar da biliyoyin naira a ƙasa. A don haka ya ce shi ya gaza gane me gwamnonin Najeriya suke nufi dangane da kaucewa biyan mafi ƙanƙantar albashi bai ɗaya ga ma'aikata ba.